علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 11 ga watan 2 shekara ta 1427 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne 11 ga watan 3 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 89 ko? Darasin da ya gabata, idan ba manta ba, mun tike ne a ƙarshen babu ikrami dhaifi, babin da yake magana akan girmama bako. Mun je ƙarshen su ko? Yau za mu tashi babu istihbab tabshiri wa tahni'ati bil khair, babin da yake magana akan mustahabbancin yi wa mutum bishara da kuma taya shi murna game da alkhairi. Ya kuke surutu ne malam? Mutum wani ya mutu, wani ya fita mana. Ba ku da kuɗi ake ci ba. Waye ya shigo da ƙarshe? Kai ka shigo da ƙarshe, kai haƙuri ka koma baya. Kai haƙuri, ba ku. Abu istihbab at-tabjir wa at-tahni'ati bil khair, babun da yake magana akan mustahabbancin yi wa mutum albishir. Ka ji labarin wani alkhairi da ya same shi, kafin ya riga ya ji, ka ɗauki labarin ka je ka faɗa masa da nufin faranta masa rai, wannan mustahabbi ne. Sannan sai at-tahni'ati bil khairi, taya mutum murna dangane da wani alkhairi da ya samu. To wannan ma a taya shi murna, a wannan na ji ka samu kaza, ina taya ka murna. To kaga ya sha bamban da bishara. Bishara kana labarta mishi abin kafin ya sani, tahni'a kuma ya riga ya sani, kai ka zo ne dan ka taya shi murna, ka nuna masa ka ji daɗi da iri alkhairi iri kaza ya same shi. قال الله تعالى: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allah ya ce da manzon tsira annabi sallallahu alaihi wa sallam: fabashshir ibad, kai bushara, kai albishir wa mutane waɗanda suke nagari, bayi nagari. Waɗanne ne bayi nagari? Allazina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke sauraron saƙo na alqur'ani yayin da ake isar musu da shi, fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawunsa. Duk abin da yake na umarni na wajibi ko mustahabbanci suna ƙoƙarin aiwatarwa su bi, abin da yake kuma hani na haramci ko karhanci suna ƙoƙarin bari. To shine fa yattabi'una ahsana. To duk bayan da suke wannan irin shine irin halin su, kai musu bishara da cewa su yan aljanna, kai musu bishara da cewa su za su tsira ranar tashin kiyama. Wa qala ta'ala: yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha na'imun muqim. Ubangiji na musu bishara bi rahmatin minhu, da wata rahama ta musamman daga gare shi, wa ridwanin wa jannat, wa ridwanin, da kuma yarda cewa ya yarda da su, ba zai fushi da su ba har abada, wa jannatin, sannan kuma ya tabbatar musu da gidan aljanna, lahum fiha na'imun muqim, suna da ni'ima madawwamiya fiha a cikin gidan aljanna. Kaga nan gurin Allah yana yin bishara ga waɗansu bayi, yubashshiruhum rabbuhum, Allah na musu albishir, wanda ke nuna kenan yana da kyau ka kaiwa mutum albishir in ka san wani alkhairi da yake da alaka da shi. Waɗannan waɗanda aka ce Allah na musu alkhairi, a ambace su ne a aya da ta wuce baya: aj'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Kaga imani, ga hijira, ga jihadi. Duk mutanen da suka siffanta da imani, kuma suka siffanta da hijira, kuma suka siffanta da jihadi, jihadin da dukiyarsu da kayukansu, an gane ko? Allah ce wannan a'azamu darajatan inda Allah, su ne mafiya girman daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne a ƙarshe kuma ya ce bai shiru rabbuhum, aya ta gaba. An gane ko? Wa qala ta'ala: wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin maganar da mala'iku za su faɗa wa duk wani bawa na gari lokacin da suka zo karɓar ranki, za su ce: wa abshiru, ku yi farin ciki.
Wato tun kafin a zare ran mutum, mala'iku na masa bishara da cewa shi dan aljanna ne in bawa na gari. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi wa juna bishara, ku yi farin ciki da aljannar da kuka kasance ana muku alƙawarinta. Kaga wannan yana cikin faɗin Allah ta'ala: innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Tatanazzalu alaihim al mala'ika, mala'iku za su sauka wajen karɓar rai, suna cewa da mutane: alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala ta'ala: fabashsharnahu bi gulamin halim. Ubangiji ya faɗa game da Annabi Ibrahim, ya ce sai muka masa bishara da ɗa mai juriya, shine Annabi Isma'il alaihi salam. Juriyarsa ta bayyana lokacin da Annabi Ibrahim ya gani a cikin mafarki cewa zai yanka shi. Bai wata wata bai kira wadan ya ce: ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu fanzur ma za tara. Na gani a cikin mafarki cewa gashi ina yanka ka, yi tunani, me ya ra'ayinka, me ya shawararka? A nan Annabi Ibrahim yana faɗa masa dan bashi jarrabawa, amma ba wai dan yana jiran yadda ko rashin yaddarsa ba, amincewa ko rashin amincewarsa. Amma sai fanzur ma za ka, sai ya ce: ya abati alma Umar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya mahaifina, ka aiwatar da abin da aka umarce ka, zaka same ni in Allah da ina cikin masu haƙuri da juriya. Shine fa basharnahu bi gulamin halim, yaro mai juriya. Kaga tun kafin a haifi dan aka masa bishara cewa zaka samu da, kaga wannan bishara ce. Wa qala ta'ala: wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Allah maɗaukaki ce hakika manzanninmu su ne mala'iku da aka tura wajen Annabi Ibrahim, sun je wa shi Annabi Ibrahim bil bushra, da albishir na cewa matarsa za ta haihu. An gane ko? Wa qala ta'ala: wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Lokacin da mala'iku suka yi wa Annabi Ibrahim bishara cewa zai haihu, zai samu ɗa, matarsa a lokacin tana tsaye tana jin da ake cewa, fa dhahikat, sai ta dariya. Waɗansu malamai suka ce dariya ta abin mamaki, yanzu a tsufan nan namu kusa za mu haihu, tana mai ban mamaki, ba tana karanta ba ne, abin ya zama abin mamaki. Fa dhahikat, Allah sai fa basharna ha bi Ishaq. Ita ma sai muka samu mala'iku ku faɗa mata, banda ma shi Isma'il din kuma akwai ɗa Ishaq da zaki sake haihuwa. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan ɗa Ishaq kuma zaki samu jika da ranki kina gani, sunansa Yaqub. Wannan ba karamar abu bishara ba. Ba ta da cikin ɗa na farko ana mata bisharar ɗa na biyu, kuma ɗa na biyun har zai haihu a samu ɗa kuma sunansa Yaqub. Kaga ba karamar abun albishir ba ne. Wa qala ta'ala: fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Wato wannan Annabi Zakariya kenan. Fanadatu mala'ika, sai mala'iku suka kiraye shi. Wadansu malaman suka ce lafazin al-mala'ika a nan ana nufin Jibril alaihi salam, sai dai utlika alaihi, ina fata an fahimta. Amma sai Allah ce fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. A lokacin yana tsaye yana sallah a al-mihrab. Al-mihrab shine daki da aka killace don yin ibada. Waɗansu malaman suka ce abin da ake kira al-mihrab shine wato ainihin gida, fili na cikin gida. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya, kiran da suka yi masa suka ce da shi Ubangiji ta'ala na maka bishara da ɗa sunansa Yahaya. Kaga shi ma a lokacin ai babu cikin ɗan, kuma yana ganin ya manyanta, ya girma, ina zai samu haihuwa? Amma Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka masa bishara cewa Allah na yi masa bishara da ɗa, kuma ma karewa ma sunan ɗan Yahaya. Dan a ce ana maka bishara da matarka tana da juna biyu, za ka yi farin ciki, to amma ba ka da tabbacin a haife ko ba a haife ba. Amma cewa sunan ɗan Yahaya, wannan ya nuna za a yi mai za a yi ciki. Ina fata an fahimta. Wa qala ta'ala: iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Tunan lokacin da mala'iku suka ce da ita Maryam, ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min, Allah na miki bishara da wata kalma kasantatta daga gare ki, wato ɗa wanda zai kasance a sakamakon kalmar Allah kun fayakun. Ɗan ba shi ne kalmar ba, a'a, ɗan zai kasance ne bayan Allah ya faɗi kalmar. Kalmar zuwanta shine zuwanta, don da Allah ya ce kun, me zai faru? Fayakun. Shine inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Bi kalimatin ismuhu al-masih, dan da za a samu a sakamakon kalmar sunansa Masihu, al-Masih Isa ibn Maryam wajihan. Lafazin al-Masihu laqabi ne, ko kace kambe ne ko muqami ko sifa, sifa ce, amma sunansa shine Isa. Ina ba ta fahimta. Malamai suka ce ambatansa da suna al-Masih saboda yakan shafi mara lafiya sai mara lafiyan ya warke, tun da yana daga cikin karamar da Ubangiji ta ala ya bashi. Yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, yana ya mutane magana tun yana dan kankani. Sannan kuma yubri wal akmha wal abras wa yuhyi al mauta, yakan warkar da mai ciwon albaras, yakan warkar da mai ciwo na makanta, yakan rayar da mutum. To da ya shafa idan mutumin da baya gani sai ya gani. Kaga kenan fa'ilu bi ma'ana fa'il, masihu bi ma'ana masih allazi yamsahu an-nas fa yabra'una min amradihim, wanda yake shafar mutane sai su warke daga cutukan, shi da almasih. Idan an jingira wanda sun zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. To kuma akan ambata wa Dajjal cewa shi ma almasih Dajjal da nasin hadisin manzo Allah, wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. To shi almasih suka ce abin da saka ambaci dujjal da wannan, imma da annahu yamsahu al-ardh bi qadamayhi, zai kewaye duniya da takun kafarsa cikin kwana 40 zai kai ko ina a duniya in banda Makka da Madina, nan ne ba zai samu damar shiga ba. In ya je shiga zai samu mala'iku na gadin birnin Makka da birnin Madina, ba halin ya shiga. Sai dai duk waɗanda suka cancanta su bi shi a cikin birnin sai su fito su same shi a bayan gari, amma ba zai iya shiga ba. To kaga shi da annahu yamsahu al-ardh kenan bi qadamai, yana shafar dukan kasa da kafafunsa. Waɗansu kuma suka ce li annahu mamsuhu ihdal ainain, dan an shafe masa ɗaya daga cikin idanu guda biyu, dan wurin da ido ɗaya gare shi, ɗaya wurin kwata kullum a shafe yake ko ramin idan babu. To shine almasih din ke mamsuhu idal ainain, ko wancan ko wancan. To dan haka idan malamai suka tashi bambancewa tsakanin almasih Annabi Isa alaihi salam da kuma almasih wato shine dujal, na farko sai Annabi Isa sai ce masa masihul huda, masihu din shiriya. Shi kuma dujal sai ce masa masihul dalala, masihu din bata. Kowanne ne daga cikin su lafazin Almasihu sifa ce ta sun gane kai. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a cikin wannan babi na yin bishara da albishir ga mutum suna da yawa, dan gashi ayoyi sun nuna a cikin Alqur'ani da yawa Allah ya yi bishara, ya ce annabi ya yi bishara, mala'iku sun yi bishara. A ce kenan zan iya maka bishara, kai mun bishara. Duk wannan dan ƙarfafa zamantakewar tare, dan duk mutumin da kai wa bishara wani alkhairi baya manta cewa wani ne ya fara yin bishara abu kaza ya faru. Ina ba ta fahimta. Ba ka gari matarka ta sauka lafiya, kana zuwa wani daga cikin yan uwa ko dangi ya ce ina maka bishara cewa matarka ta sauka lafiya, kaga ba za ka manta ba, za ka ji daɗin wannan. Wane maka bisharar cewa ai ka sami makaranta, ɗalibin da ke neman makaranta ce ai na je na ga an kada sunanka. Wane maka bisharar ka samu aiki ga wanda yake neman aiki, kafin ka fara jiya fara labarta maka, ai za ka ji daɗi. To haka dai sunna ne idan mun san waɗansu abubuwa na alheri da suka shafi junanmu, mu yi wa junanmu albishir. Sannan kuma idan mutum ya riga ji ko mu taya shi murna, wanda na ji labarin ka samu makaranta ina taya ka murna, Allah sai ya alkhairi. Na ji labarin ka samu aiki ina taya ka murna. Na ji labarin ka samu karuwa ina taya ka murna. Wannan duk mustahabbi ne.
Ababe da ke ƙarfafa zamantakewar tare. Wanda na labarin ka samu aure, Allah sanya alkhairi, Allah sa abokin zama ce, Allah ɗaya, Allah ba da zuriya ta kai. Maganganu makamanta waɗannan, ka faɗe su da kalmomi masu kyau ta yadda shi wanda kake faɗa zai fahimta lallai da gaske kake yi. To wannan suna sa soyayya a cikin zukatan juna da mutunta juna da girmama juna, kuma haka ake so tsakankanin musulmi. Wa mal ahadithu fa kathiratun jiddan, hadisai game da bishara suna da yawa. Wa hiya mashhuratun fi sahih, shahararru ne cikin sahihan hadisai. Minha, cikin su, wa abi Ibrahim, wa yuqalu Abu Muhammad, wa yuqalu Abu Muawiya. An karɓo hadisi daga Abu Ibrahim, wani lokacin ana kiransa Abu Muhammad, wani lokacin a ce Abu Muawiya. Kenan yana da yaya wannan adadin ko sama da haka. Shine Abdullahi ibn Abi Awfa radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشر خديجة رضي الله عنها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب، متفق عليه. من ذا الله يا بشارة ga Nana Khadija da wani katafaren gida a cikin aljanna min qasabin, wanda aka yi na lu'ulu'u, la sakhaba fihi wala nasab, babu ɗaga murya da kwakwazo a cikin gidan, sannan babu wani abu na wahala. Wato gida ne da ake zama na nutsuwa. In ka ji ana ɗaga murya, wani ya bakanta wani rai kenan, ana rikici, ana jidali kenan. To a cikin aljanna babu wani wala nasab, babu wata wahala. To bishara da manzo Allah ya na Khadija, kaga ai ya sunnanta mana shi. Al-qasab huna al-lu'lu' al-mujawwaf, lu'lu'u wanda lalakakke daga ciki shine al-qasab. Was-sakhabu as-siyahu wal-laghat, abin da ake kira da as-sakhabu shine as-siyah, raki, wal-laghat, da hayaniya. Wan nasabu, lafazin an-nasabu kuma na nufin at-ta'ab, wahala. To manzo Allah ya mata bishara da gida a cikin aljanna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab, muttafaqun alayhi. Wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu tawadda'a fi baitihi. An karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, sunansa shine Abdullah ibn Qais, annahu tawadda'a fi baitihi, yayi alwala a gidansa, thumma kharaja, sannan ya fita. Fa qala, sai ce, la alzamanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yau kan zan je in luzunci manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi, wala akunanna ma'ahu yawmi hadha, gaba ɗaya sai na kasance da annabi a tsawon wannan yinin. Wato kaga wannan ya nuna ana yin alwala ko da ba dan lokacin sallah yayi ba. Mutum ya zauna cikin alwala din abu ne mai kyau. Sannan kuma ga ya ce zai je ya luzunci annabi, saboda duk abin da zai fito daga bakin annabi kaga zai ribata. Fada al masjida, sai ya zo masallaci. Fa sa'ala an annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tambayi annabi cewa yana nan ko baya nan. Fa qalu ha huna, sai suka ce sai dai kai nan wajen, ha huna, suka nuna wani wuri inda suke tsammanin nan sai ga annabi ya bi. Qala, ya ce, fa kharajtu ala atharihi, sai na bi sawunsa, as'alu anhu, ina tambaya da Allah ko kun ga Rasulullahi ya bi nan. Hatta dakhala bi'ra aris, har sai da ya shiga wata rijiya da ake kira bi'ra aris. Ba wai ya shiga cikin rijiyar ba, a'a, ya shiga gonar da rijiyar take. Haka waje shiga rijiya ta an gane ko? Fajalastu inda albabi, sai na zauna a bakin ƙofar wannan gona, hatta qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajatahu, har manzon Allah ya kammala biyan buƙatar sar ta kai shi wajen. Wa tawadda'a, yayi alwala, fa qumtu ilayhi, sannan na tashi zuwa gare shi. Wannan ke nuna ladabin zaman tare. Idan ka zo wajen mutum ya shagaltu da wani abu, to sai ka tsaya masa ka dan saurara har ya kare, sannan sai ka je wajen buƙatar ka. Yawanci mu sawa da wannan ba. Inda zan fita masallaci nan gurin muna gana da wani, wani na zuwa aka yi kula yana son ganin ka, sai ka tsaya mana gefe guda, idan na gama sai ka ce kana son ganin ka. Amma wani zai zo sai ya yanke ka game da wannan magana da kake da wani. Haka in kana magana da wani, to duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Ko wurin waye ka je, ko babba da kai, ko tsaran ka, ko na kasa da kai, ka ba shi kima sa cewa ka je wajen ka. Kuma idan kana da buƙata ka tsaya, wancan ma da ka gani tare da shi, shi ma yana da buƙata, kila ko buƙatar sa ta fi taka muhimmanci. Amma kan kai ne a wannan lokacin ka nemi sai an yanke wancan dan buƙatar ta.
In shi ne dan wata maslaha ya waigo ganka ya ce a wani, sai ya cewa wannan din idan ya san kila shi kun yi da shi za ku haɗa nan, wannan ko ba ku yi ba ka tibin aka yi da Allah ka saurari wancan na masa alƙawari ko zan ba shi wani sako ko yana sauri zai tafi, to shi kuma sai saurare shi kenan. Haka ake don saboda bukatu. Yawanci muna gina ababai ne akan me bukatunmu na kanmu. In dai ina son abu kawai ina son in na je to dole wannan abin ya biya. To ko ba sarki ba ne na zo sai buƙatar ta biya. To nawa za ka je rijiya ka dawo da kuɗin ka gida babu ruwa, gobe ba ka zuciya kuma za ka sake komawa, ba haka ba ne? Wani dalili yasa ba ka samu ruwan ba, gashi kuma rijiya ce. Yace sannan sai na tashi zuwa gare shi, fa idza huwa qad jalasa ala bi'r aris, sai ga manzon Allah ya zauna a bakin wannan rijiya ta aris, wa tawassata kuffaha, ya zauna a tsakiyar dandamalinta. Al-kuffu shine dandamali da ake na bakin rijiya wanda ake gina shi haka dan ya dan yi tudu kar wani ya zo faɗa. To sai manzon Allah ya zauna a kan shi a tsakiyar sa haka ya zura kafafunsa a cikin rijiyar. Wa kashafa an saqaihi, ya tattare ƙaurinsa, wa dallahuma, ya zura ƙaurin nasa guda biyu fil bi'ri a cikin rijiyar yana zaune. Mai yawa akwai sanyi a wajen, sanyin yana ketowa, manzo Allah ya sanya amfana da wannan sanyi, ya zauna a bakin rijiyar. Kun gane? Fa sallamtu alaihi, sai dai wa annabi sallama nace assalamu alayka ya rasulullah. Thumma saraftu, da annabi ya ansa sallama muka gaisa, sannan sai na koma gefe guda can baya, sai in ya mun izini ya to ni ma in zo in zauna. Fa jalastu inda albabi, na koma ƙofar shigowa gonar na zauna. Fa qultu, sai na ce la akunanna bawwaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-yawma, a yau ni ne mai tsaron ƙofa din manzon Allah, shine bawwab, daga bab kenan, bab ƙofa, bawwab mai jiran ƙofa, mai tsaron ƙofa. A yau ni zan zama wa manzon Allah mai tsaron ƙofa, shine bawwab. An faɗi larabci da za a gane ma sai da kaji wani abu daban. Ana son a danganta abin da menene da mai gadi da mai tsaron ƙofa mai ma'ana ba akwai bambanci. Mai tsaron ƙofa mai ke, mai gadi mai ke, to kuma shi ke sai na ce mai gadi a sai da abin da yarwa ki ƙyale wanda ya zo mun yanzu. Fa ja'a Abu Bakr radiyallahu anhu, ana cikin haka sai sayyidina Abu Bakar ya zo. Fa dafa albaba, sai ya kwankwasa ƙofa ya turo. Fa qultu man hadha, nace waye? Fa qala Abu Bakar, ya ce Abu Bakar ne. Fa qultu ala rislik, nace tsaya nan inda kake kar ka shigo. Thumma zahabtu, sannan na tafi. Fa qultu, naje wajen manzon Allah nace ya Rasulullah, hadha Abu Bakar ne yasta'az, ga Abubakar nan ya zo yana neman izinin shigowa, ai masa izinin ya shigo ko kare shigo, ya shigo ko ya koma. Fa qala, sai manzo Allah ce idan lahu wa bashirhu bil janna, yi masa bishara sai ya shigo, amma ka masa bishara cewa shi dan aljanna. Yi masa izinin shigowa ka hada da bishara shi dan aljanna. Ka ji wani abu da Allah bai daɗi wa. Fa aqbaltu hatta qultu li Abi Bakr, na koma har na je na samu Abubakar na ce da shi udkhul wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yubashshiruka bil janna, shigo manzon Allah na maka bishara da aljanna. Fa dakala Abu Bakr hatta jalasa an yamin an-nabi sallallahu alaihi wa sallama ma'ahu fil kuff. Da Abubakar ya ga manzon Allah zauna a bakin rijiya ya zura kafafunsa ciki, sai ya zo sai ya zauna a daman manzon Allah. Da ya zauna a daman manzon Allah shi ma ya zura kafafunsa a cikin rijiya irin yadda annabi. Wa dalla rijlaihi fil bi'ri, ya zura kafafunsa a cikin wannan rijiya kama sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda annabi yayi. Wa kashafa an saqaihi, shi ma ya tattare kaurinsa, ya tattare kaurinsa sai da kaurinsa ya fito fili yadda ya ga annabi yayi. Kaga fitowar sai da Abubakar shine da ya zauna a damar manzo Allah bai zauna a hagu ba, ko ba haka ba? Dan idan wani ya zo su kuma ya zauna a can. Kaga ko da wani annabi ya sha sai ya fara mika dama kafin ya mika hagu. To ka duba yadda Allah ya kaddara wa Abubakar ya zo ya zama nabiyin annabi a lokacin da babu kowa a wajen su. Ma'ana Allah ya zaɓar wa Abubakar wannan martabar da wannan falalar.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce me zai faru? Thumma raja'tu, sai na sake komawa bakin ƙofa, wa jalastu, na zauna, wa qad taraktu akhi yatawadda'u wa yalhaquni. Lokacin da zan fito daga gida, na bar dan uwana yayi alwala ya cin inda nake, ya zo ya same ni inda nake. Lokacin da na taho hanya ina neman annabi, na ce to kai dai ka gama alwala, ni fa na tafi, ina wuri kaza, ka same ni can wajen manzo Allah. Yace fa qultu, sai na ce a cikin zuciyata, in yuridillahu bi fulanin yuridu akahu khairan ya'ti bihi. Yace to in Allah ya yi nufin alkhairi ga wani, ya zo da shi yanzu. Ya zama shine nabiyin Abubakar a wajen kuma. Fa idza insanun yuharriku ba, sai ga wani mutum ya zo yana motsa ƙofa. Fa qultu man hadha? Nace wane ne? Fa qala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ne. Fa qultu, sai nace ala rislik, tsaya inda kake. ثم جئت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، sannan na zo wajen manzon Allah, fa sallamtu alaihi, ne masa sallama, wa qultu hadha Umar yasta'zinu, ga Umar dan Khattab yana neman izinin shigowa, ai masa izini. Fa qala, sai manzon Allah ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna, yi masa izinin shigowa, shi ma kai masa bishara da aljanna. Fa ji'tu Umara, Abu Musa ce sai na zo wajen Umar, fa qultu adina wa yubashshiruka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil janna, yayi izini kuma yana maka bishara da gidan aljanna. Shi annabi yayi izini kuma yana maka bishara da gidan aljanna. Ka duba lafazin azina, kaga fi'ili ne, wa yubashshiruka shi ma fi'ili, sai kawo Rasulullahi, wato fi'ili guda biyu, fa'il din nawa? Shi da ake cewa at-tanazu a cikin larabci, a samu fi'ili guda biyu fa'ili ɗaya. To shi wannan fa'ilin shine Rasulullahi, shine fa'ilin yubashiru ko fa'ilin azina? Eh, fa'ilin azina. Haka waɗansu malaman nawa suka ce, tunda azina ta fara zuwa fa'ilin ta. Waɗansu suka ce fa'ilin yubashiru ne, tunda ita ce take kusa da kalmar azina rasul din. Eh, da haka tunda babu wani abu a tsakiya. Waɗansu su nuna waye zai fara zuwa, shine dai at-tanazu. A iya samun wannan a fa'ili, a iya samun wannan a mafa'ulan bihi mansub, wato fi'lun wahidun fa'ilun wahidun yatanazahu fi ilani, ko a samu wajen mafa'ulan bihi mansub. Qala atuni ufrig alayhi qitra. Lokacin da Allah ce atuni ufrig alayhi, kaga ga atuni ufrig alayhi, sai aka kawo mafa'ulan guda ɗaya shine qitra. To shin ana nufin atuni qitran ufrig alayhi ko atuni ufrig alayhi qitran? Kaga kalmar atuni tana da buƙatar mai fa'ili, kalmar ufrig ita ma tana da buƙatar mai a mafa'ul bihi mansub ke son ce. To kaga amma sai zan so mafa'uli din guda ɗaya ne. Ala kulli halin dai abin da kawai ya kamata mu fahimta a nan gurin, manzon Allah yayi izini kuma yayi bishara. Sawa mun ce azina fa'iluhu shine Rasulullah, ko mun kaddara masa fa'ili din, ko kuma a'a mun ce yubashiru fa'iluhu shine Rasulullah, ko mun kaddara masa fa'ilinsa, ko ma mai muka ce dai azina wa yubashiruka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bil janna. Annabi da mutum tabbata gare shi yayi izinin shigowa kuma yana maka bishara da gidan aljanna. Fa dakhala fa jalasa ma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fil quf, sai ya shiga ya zauna a wannan bakin rijiya an ya sarihi, sai ya koma hagun din manzon Allah. Duk da cewa hagu ya samu, amma ya sa ce ya dawo daman Abubakar, dan sai ya zanto akwai wani mutum tsakanin shi da annabi, amma sai ya dawo hagu ta yadda tsakanin shi da annabi babu kowa daga hagu, a can wurin kuma tsakanin annabi da Abubakar babu kowa daga dama. Kowa Allah ya kaddara masa da zai fallasa da ta dace. Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabnu was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Kowa na da daidai falalarsa da Allah ya kasa ya bashi. Wa dalla rijlaihi fil bi'ri, shi ma ya zura kafafunsa cikin rijiya din irin yadda ya ga annabi yayi. Thumma raja'tu fajalastu, Abu Musa ya ce na koma na zauna, fa qultu in yuridillahu bi fulanin khairan ya'ni akahu ya'ti bihi. In Allah ya nufin wani da alkhairi ya zo da shi, yana nufin dan uwansa da ya bari a gida. Fa ja'a insanun fa harraka al-bab, sai wani mutum ya zo ya motsa ƙofa. Fa qultu man hadha, nace wane ne? Fa qala Usman Ibn Affan.
Usman dan Affan ne. Fa qultu, sai nace da shi: ala rislik, tsaya inda kake. Wa ji'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa akhbartu. Nazo wajen annabi da amincin tabbata gare shi, na labarta masa cewa ga Usman dan Affan nan kuma ya zo yana kwankwasa ƙofa. Fa qala, sai manzo Allah ce: idan lahu wa bashirhu bil janna ma balwa tusibu. Ya masa shi masa izinin shigowa, sannan yi masa bishara da gidan aljanna tare da wata jarraba da za ta same shi a cikin rayuwa. Shine yadda yan tawaye suka shiga har gidansu suka kashe. Yana cikin karatun Alqur'ani, yana cikin karatun Alqur'ani ba dan ta'addanci aka so kashe. Kaga yake balwa tusibu huɗu. Fajitu fa qultu, sai na zo na ce: udkhul wa yubashshiruka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil janna. Shigo, annabi na maka bishara da gidan aljanna, ma abalwa tusibuka, tare da wata jarraba da za ta same ka. Fa dakala fa wajada al-quffa qad muli'a. Da ya shigo sai ga bakin rijiyar ya riga ya cika. Ga lawa bakin rijiyar baya da faɗi sosai kenan. Annabi ya zauna a nan, nan damansa ga Abubakar, abun ɗinsa ga Umar dan Khattab. Fa jalasa wijahahum min al-shiq al-akhar, sai koma daga gefen tsaye inda yake akwai ɗan fili a wajen, amma ba zai isa ya zauna ba, bai ce dole sai ya matsa ya zauna ba, ya tsaya haka yana fuskantar su duka. قال سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب ya ce: fa awwaltuha quburahum, sai na fassara wannan abin da ya faru cewa kaburburan su kenan, wato za su zama makusanta juna ta fuskar me? Kaburburan su. Fa awwaltuha quburahum, wato kuma ala hada tartib, annabi ne zai fara barin duniya, sannan Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. Sannan da annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar za a binne su a wuri guda, amma Usman dan Affan za a binne shi a can wata makabarta ba a wannan wurin da aka binne su ba. Sa'id ibn Musayyib ce sai na fassara abin da haka. Ina fata ku yi ka to ai abin da ya faru yake. Sa'id ibn Musayyib yana daga cikin manyan malamai na tabi'ai, yana cikin fuqaha sab'a a Madina, wanda suka fi kowa sanin fiqhu a duniyar lokacin tabi'ai. Ɗaya daga cikin malaman Imam Malik ibn Anas. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa zada fi riwayatin: wa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi hifz al-bab. A wata riwaya akwai ƙarin kalma ta Abu Musa cewa manzon Allah ya hore ni da tsare ƙofa. Wa fiha anna Uthman hina basharahu, a cikin wata riwayar kuma akwai ƙarin bayanin cewa lokacin da ya bushara ga Uthman dan Affan, hamidallah ta'ala, sai ce alhamdulillah. Thumma qala, sannan sai ce Allahul musta'an, Allah ne mai taimako, Allah ne wanda ake neman taimako wajen sa, tunda ake ba abalwa tusibu, ma'ana Allah ya taimake shi kan wannan jarabawar ya kasance bai faɗi ba. To ka fa ai bai faɗi jarabawa ba, tunda son su ya biye musu kan son zuciya, shi kuma ya gwammace gara ya rasa ransa da ya biye musu kan me, kan son zuciya. Sannan in san su ne ya zama dalili na fitina a yi ta faɗa da kashe kashe, shi kuma ya ki a lokacin in ya ba da umarni cewa a karkace su, za a karkace, amma ya shiru ce shi ba zai abin nan ba. Har waɗansu suka ƙetaro, ka san hana shi ma suka fita daga gida tsawon kwanaki, sun hana shi ya fita je wa mutane sallar jami'i. Har waɗansu suka ƙetaro suka shigo gidansa suka ce kai ne shugaban al'umma, yanzu yan tawaye sun zo sun hana ka fita kuma suna yi wa mutane neman mu bi su sallah ko kar mu bi su? Sai ce sallah mafi tsadar abin da musulmi ke yi kenan, duk wanda iya ta ku bi. Sai ce kana bi su sallah ba. Dan Allah ka duba ƙarfin imani da adalci na rayuwa. A yau wani ya zo ya ce zai ƙwace maka mulki ka sai ya halatta bi sallah. Ai da kan wutar ba a ƙarshen kasa mutum zai kai shi, ba wai a sama sama ba. Ba mu ga ya sabar cikin musulunci ake saboda san zuciya. Mahallin shahid da cikin hadisin kun ga yadda kalmar bushara bushara ta bayyana. Abin da za mu leko cikin hadisin mu yi tambaya akan shine, kowanne ɗaya daga cikin sai zo sai a ce ya buga ƙofa, ko a ce ya kwankwasa ƙofa, ko ya motsa ƙofa. Yawanci ma ba ta akai sun kwankwasa ba. Yuharrikul baba ko harrakal baba. Wani ya zo yana taɓa ƙofa, wani ya zo yana motsa ƙofa. Ba a ce wani ya yi sallama ba, wanda ya sallama cikin su ba mu gani ba a cikin riwaya. To abin da zaka iya cewa gona ce, tsammanin su ba wani a wajen da zai yi mai an ta sallama. Kawai yana ganin tun da an dan turo ƙofa ne bari ya buɗe ƙofar ya shiga, tunda sai ya shiga wajen gonar zai je can inda mutane ke zama, Sannan sai ya sallama. Dan in ya daga nan ba za a ji ba. Ina fata mun fahimta. Kar wani sai ka gani ba ka yin sallama ba. Mutane haka wannan lokaci da yan siya suke barna, sai wani ya ɗauki wannan gabar sai ya riƙe ta haka. Wa qawluhu wajjaha bi fathi al-wawi wa tasdid al-jim ay tawajjaha, sai ya fuskanci wuri kaza, shine wajjaha. Wa qawluhu bir aris, da ya ce bir aris a cikin hadisin, huwa bi fathi al-hamzati wa kasr ar-ra, kaiwa al-hamza fataha, ra'un kai mata kasra, wa ba'daha ya'un musanna, bayan ta ga ya mai ɗigo biyu, min tahti daga ƙasa, sakina, kuma ita ya din an mata sukuni, thumma sinun muhmala, sannan sin wanda yake ke ƙasashe babu ɗigo akai ba sha ba, wa huwa masrufun, wato lafazi ne da ka iya karɓar tanwini, bi'ru arisin bit tanwini shine masruf. Wa minhum man mana sarfuhu, cikin malamai akwai wanda ya mayar da shi mamnu'un min as-sarfi, baya masa tanwini, sai dai ce bi'ru arisa, bi'ru arisa. Duk larabcin da wanda aka yi yayi. Wal kuffu, lafazin al kuffu da ya zo cikin hadisin, bi dhamm al qaf wa tashdid al fa, kai wa qafun damma, fa'un kai mata shidda, wa huwa al mabni hawla al bi'ri, shine dan dandamali da za a gina a gabar rijiya. Wa qawluhu ala rislik, a cikin hadisin kalmar ala rislik da Abu Musa al-Ash'ari ya rinka amfani da ita bi kasrin ra'i, da yawa ra'un ɗin nan kasra al mashhur, wanda ita ce lugha da ta fi shahara. Wa qila bi fathiha, a wani kaulin ala raslik, ra'un din zaka yi mata fataha, amma ba shi ya fi shahara ba. Abinda ake nufi urfuk, bi a hankali, dan jira, ba a hankali, shine ala rislik. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومعنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في نفر. Abu Hurairah ya ce mun kasance muna zaune a wajen Annabi, a gefen Annabi, tare da mu akwai Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya kare da gare su, fi nafarin, a cikin wani adadi na mutane. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min bayna azhurina, sai manzo Allah ya tashi daga tsakanin mu, fa abta alaina, kamar ya tashi ya tafi bar mu, fa abta alaina, sai ya jinkirin dawowa, bai dawo kan kari ba. Wa khashina an yuqta fa'adunana, sai muka ji tsoron kar a je a far masa ba ma wurin, shine an yuqta fa'a, kar a je a far masa dunana ba ma wurin. Wa fazi'na, muka firgita muka tsorata, fa qumna, duk sai muka tashi. Fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne farkon wanda ya fara tsorata. Yace fa ya tsufa annabi bai zo ba, karfa wani abu ya faru gare shi ba mana. Sai kowa ce af, ai ko haka ne, kowa sai ya fara firgita. An ganin shi ma Abu Hurairah sai ya faɗi falalarsa, shi ya fara jin tsoro a wajen kafin wani ya fara ji. Ka sai kan faru haka, wani ya fara firgita da abu, sannan wani ya farga, wani da baya ya farga. Fa kharajtu abtagi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na fita ina neman Annabi tsira da mun tabbata gare shi, hatta ataitu ha'itan lil ansari, har na je wata gona ta mutanen Madina, libanin Najjar, ta kabilar Banu Najjar, wata gona. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baban, ne ta kewaye gonar dan an kewaye ta da shinge, shin akwai ƙofar shiga ko na ga wata ƙofa? Falam ajid, ban samu ƙofa ba. Fa idza rabi'un yadkhulu fi jawfi ha'itin, amma sai na ga wani dan ƙaramin magudanar ruwa, wata yar karamar magudanar ruwa, arrabi' magudanar ruwa shine rabi', sawa'un babba kamar rafi ko kuma irin ƙofa da ake hudawa dan ruwa ya fito daga cikin gida idan damuna ta yi, ko kuma kwatami ya fito, shine rabi. Kun gane? Fa idza rabi'un yadkhulu fi jawfi ha'it, sai ga kuma wata magudanar ruwa tana shiga cikin wani gini, min bi'irin kharijahu, daga wata rijiya da take a bayan ginin. Ita rijiyar tana bayan ginin, ruwan da ake amfani da shi da an sako shi a cikin rijiyar sai wannan magudanar ce da ke cikin gonar, ba na ciki ba ne ke fitowa waje, na waje ne yake shiga ciki. Warrabi'u, shi marwayacin hadisin yake son yayi sharhi, arrabi'u aljadwal as-saghir, abin da ake nufi da arrabi shine aljadwal as-saghir, magudanar ruwa karama. Aljadwal dai shine irin wanda masu noman rani suke abin da idan an jawo ruwa daga rafi, Wannan hanyar da ruwa ke bi don ya shiga cikin gona a bayar da ruwa, me sunan shi da Hausa? Channel dai komi a wannan channel ai turanci ne. Doki sunan shi. Kwami dai ba shi ne kwami ba, kwami ai zuba ruwa ke a cikin. Ai ni ma gudanar ruwa na faɗa ba ku faɗa mun sabon ba. Wannan dai ya ce doki ake cewa. Jigo. A a a ba jigo. Shi jigo ake ke fito da ruwa a zuba, to amma titin da ruwan ke bi shi ne aljadwal. Ga wani kan da gobe amma ko gobe ne kace ba. Me kace? A kwararar ruwa. Ba bambanci da magudanar ruwa. Ni dai na san yana da wani suna. Gobe wani ya je kura mana ya tambayo ba an san kura ko sai ake neman haka ake neman ilimi a da. Idan mutum ya ga abu zai je ya tambayo. Inda ake noman rani ne suna da sunan za su ba shi duk wanda yake yi. Kun dai fahimci da ake nufi. Yace da na ga wannan magudanar ruwa da suke bi ta bi ta wannan taga da ta shiga ciki ko magudanar ruwa da take shiga ciki ko ƙofar da ta shiga cikin wannan katanga. An gane ko? Fa tafartu sai na shiga cikin wannan ramin. Fa dakaltu ala rasulillah. Hannu shiga da jirka manzon Allah. Fa qala sai manzon Allah ce Abu Huraira, ya ce Abu Huraira ne? Fa qultu na'am ya rasulullah. Yace ni ne ya manzon Allah. Qala ma sha'anuk? Sai me ya kawo ka nan gurin kuma yanzu? Qultu sai nace kunta baina azhurina fa kumta fa abta'ata alaina. Kana tsakanin mu sai ka tashi kuma sai kai jinkiri baka zawo mana ba. Fa khashina an tuqtafa adunana, sai muka tsoron a far maka ba ma wajen. Fa fazi'ina sai muka tsorata. Fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne farko wanda ya fara firgita manzo Allah game da kai. Fa ataitu hadha al-ha'id, da haka ma ka gani na zo nan gurin yanzu. Fa tafartu kama yahtafiru sa'labu, na biyo wannan ƴar karamar ƙofar da ruwa ke bi kamar yadda dila ke bi ko zai shiga ƙofa ba ta mata kasa. Tun da ya rasa babbar ƙofa da zai shigo wajen, shi kuma yana son ya zo ya ga yaya manzon Allah ke ciki a wurin. Duk waɗannan wa'a ce wai ba sa son manzon Allah, ba halaka ba. Yace wa haula'in nas wara'i, ga sahabbai sun duk suna bayana sun taho. Fa qala sai manzo Allah ya Abu Hurairah, ya kai Abu Hurairah. Kafin ya faɗi mai manzo Allah sai ya ce wa atani na alaihi, manzo Allah sai mai komun takalmansa guda biyu. Fa qala sai ya ce izhab bina alayya hataini, tafi da waɗannan takalman nawa guda biyu. Fa mallakaita min wara'i hadha al-ha'id, duk wanda ka gaba da shi a bayan katangan nan yanzu, yashhadu an la ilaha illallah, yana shaidawa ba abin bauta bisa ga gaskiya sai Allah, mustayqinan biha qalbuhu, zuciyarsa ta sa kankance akan hakan baya da shakka, fa bashirhu bil janna, ba shi labarin shi dan aljanna ne. Kaga duk sahabban suka tawo a wajen kenan, kowa ya samu rabansa a wajen. Sai ya ce duk wanda ka gaba da shi a bayan katangan nan, kuma shi Abu Hurairah ya ce sauran fa suna baya, suna bayan katangan nan, an rasa ƙofar shigowa ne, ni na shigo cikin wannan fatanin haka. Manzo Allah ce koma ga riƙe mun takalma na ina zuwa, amma je ka duk wanda ka zama da shi ka masa bisharar shi dan aljanna. Wa zakara alhadith bi tuli, Abu Hurairah ya ci gaba da bayyana hadisin da tsawon sa kamar da yake cikin Sahih Muslim. Lafazin ar-rabi'u na nufin an-nahru sagir, dan ƙaramin gulbi, wa huwa al-jadwal, ko kace wurin da ruwa ke bi, wa huwa al-jadwal bi fathil jim, shine al-jadwal da a larabci idan kai wa jimin fataha, kama fassarahu fil hadith, kamar da ya fassara cikin hadisi. Wa qawluhu in tafartu, da ya ce in tafartu na shiga ta wannan ramin. Wa ruwaya bil ra'i wa bil zai, a wata riwaya da ra ita ce in tafartu, a wata riwaya bil zai in tafartu. Wa ma'anahu bil zai, ma'anarsa idan aka sa masa azzayu tadamamtu, sai na ture wuri guda, wa tasaghartu, na mayar da kaina dan kankani, hatta amkana dukul, har hakan ya bani dama na shiga ta wannan wurin, don ƙofa sai karama, sai ya tsame jikinsa kafin ya iya wuce ke. Shine in tafartu idan mun sa zayun, amma in tafartu sai na fita cikin ramin nan fita, duk dai ma'anar za ta koma guda ɗaya, illa iyaka ruwayar in tafartu suna ƙara bayanin ya takuru kafin ya iya shiga ta wajen. Wa an ibn Timasa qala hadarna Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa huwa fi siyaqati al-maut.
فبكى طويلا وحول وجهه إلى الجدار، فجعل ابنه يقول: يا أبتاه، أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكذا؟ أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكذا؟ Wannan hadisi an karɓo daga Ibn Shimasa, ya ce hadarna Amr ibn al-As, mun halarci, mun ziyarci sahabin da ake kira Amr ibn al-As, shine wanda ya jagoranci rundunar yaƙin da ta buɗe ƙasar Misra, Egypt, a lokacin Umar dan Khattab. Mun halarce shi, mun ziyarce shi, wa huwa fi siyaqatil maut, yana cikin hali na dab da mutuwa, yana kusa da mutuwa. Fa baka tawilan, yayi kuka mai tsawo, wa hawwala wajhahu ila al-jidari, har ya juya fuskarsa inda bango yake, baya son ya kalli inda mutane suke. Fa ja'a ibnuhu yaqulu, ɗansa ko yana ta cewa: ya abatahu, ya babana, amma basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi kaza? Amma basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi kaza? Shin manzo Allah bai maka bishara ba da kaza? Shin manzo Allah bai maka bishara ba da kaza? Fa aqbala bi wajhihi, sai Abu Musa ya juyo fuskarsa inda mutane suke. Fa qala, ya ce: inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Mafificin abin da muke yin tanadi ita ce wannan kalma ta shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ba wai tanadin ta shine furta kalmar ba kadai, maimaita ta safa da yamma, a'a, tare da abin da ta kunsa na ma'ana, rayuwa akan ma'anarta a cikin rayuwarka gaba ɗaya. Domin ma'anarta abu biyu ne. Abu na farko, ba abin bautawa sai wa? Sai Allah. Abu na biyu ko ba wanda zai kawo bautar sai wa? Sai manzo Allah. Shi abu na farko, la ilaha illallah, yana rushe shirka, ko wace irin shirka, da shirka da sihiri da bokanci, duk kalmar la ilaha illallah ta rushe. In kaga mutum yana yin wannan, yana furta kalmar la ilaha illallah, ka tabbatar bai san ma'anarta. Sannan kalmar la ilaha illallah din ba ta inganta ba dan ya faɗi da maka. Sannan ita kuma kalmar Rasulullah ta rushe kowace irin bid'a. In kaga mutum yana shaida manzo Allah manzo Allah ne kuma yana bid'a, to bai fahimci Muhammadu Rasulullah. In ta yi tasiri za ta rushe bid'a. In mutum bai fahimce ta ba, za ka ga yana faɗa kuma bai zama dan Allah ba.
Kaga ya rushe kalmar shahada, ta rushe aure kar ya ta shi ko Allah ya ma'muru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu. Kaga nan gurin dole ne kalmar shahada ta ɓangaren la ilaha illallah, ma'ana a'budu Allah min ajli Allah, ina bauta Allah dan Allah ta ba da mun ba, bana neman yi da mun la yuridu minkum jaza'an. Wannan shi ne la ilaha. To daga nan Muhammadu Rasulullah, ita sallan nan ka tuntuɓa ya annabi yayi, kai irin yadda aka ce yayi. Ba ta ake sai ta ka tayi daidai ta ɗari huɗu ba, wai zai iya, amma ka kwatanta, ka kwatanta yaya yayi, an ce yayi kaza, kwatanta wannan. Yana kyautata ta haka yi. An ce ga yadda ya azumi, ga yadda ya sallah, ga yadda ya zakka, ga yadda ya salati, ga yadda ya zikiri, to yadda aka ce yayin nan kai shi ne ka tabbatar da kamar. Mun kaga a yau mutane abin da suka ɗauka kawai mutum ya ce la ilaha illallah, juma ya je wurin boka, ya je wurin ɗan tsubu, ya je wurin kowane gobe da nisa, shi ne na ba su kuma ne. Ni na ɗauka ka je wurin abu ko kana sihiri an sa ka yanka kaza, ka yanka kaza, ka binne kaza. Kana da su, amma kana musulmi ba ne ba, sai ka tabbatar da cewa waɗannan abu ka musu. Dan ka tabbatar da kalmar ina da yanzu mun gane. Inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Yace mafi falalan abin da muke yi wa kan tanadi, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa sai annabi Muhammad manzon Allah. Inni kuntu ala atbaqi salat, ni na kasance akan mataki mataki guda uku. Laqad ra'aytuni, na taba gani na ada, wa ma ahadun ashaddu bughdan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam minni, ba wani mutum a duniya da ya fi ni kin annabi. Wala ahabba ilayya min an akuna qad tammakkantu minhu fa qataltuhu. Ba wani mutum da ya fi son ina ma a ce na samu ikon in kashe shi iri na. Yace da haka na samu kaina. Walau mutu ala tilka al-hal, inda na mutu a wancan hali, la kuntu min ahli an-nar. Ka ba wani abu cikin wuta. Falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, Yayin da Allah ya sanya musulunci a cikin zuciyata, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen annabi. Fa qultu nabi uqtu yaminik, uqtu yaminaka fala ubayi'uka, me ko mun hannunka da dama in baka baya. Fa dhafa yaminahu, sai ya miƙo hannunsa da dama. Fa qabadtu yadi, sai na kame hannuna ni ko ni mika na wani. Qultu nace an yi gobara ni ka yadda kafin ɗaura hannuna in ni ɗaura za a yi min gafara kan abin da dai a baya ta fargala da mummunan tunani da ƙiyayya game da kai. An yi gobara ni ma'ana ka yadda ya manzo Allah za a yi mun gafara kan haka. Malaka kai fa kana sai ce malaka mai ke gare ka ya Amru, ya kai Amru? Qultu sai ce aratu an ashtarika, ina so in sa maka sharadi. Kana tashtartu maza, me za ka sa min sharadi? Qultu sai ce an yi gobara ni a gafarta mu. Kana sai manzo Allah ce amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu, ba ka da masanin cewa shi musulunci yana rufe duk fargaza da ake kafin da abin da kai a da in yanzu ka fita kalmar shahada ka rufe duk wannan fannin, musulunci ya rufe duk wannan. Wa anna al-hijra tahdimu ma kana qablaha, kuma ka san hijira ma kanta tana rufe ayyukan zunuban da mutum yayi kafin ya hijira din, ko wannan ta ce ta rufe ayyukan zunuban. Wa anna al-hajj yahdimu ma kana qablahu, kuma ka san aikin haji tataccen aikin haji yana rufe ayyukan barnar da mutum yayi kafin haji. Ina ba da mutum. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wala ajalla fi aini minhu ijlalun lahu. Yace daga baya ko babu wani mutum da yake mafi kaunatuwa a wurina sama da manzon Allah, wala ajalla fi aini, ba wani mutum mafi girma da mutunci a kai a cikin ido na minhu sama da manzon Allah, ijlalan lahu don kwarzanta ta da girmama. Walau tu'tu an asifahu ma a kaga na rayuwar annabi, amma inda za a tambaye ni cewa in faɗi siffarsa, yake ba zan iya, zan faɗi wani abu in ka faɗi wani abu, li'anni lam akun amlau aynayya min, dan ba na iya cika idanuna da ganin manzon Allah. Wa ma kuntu usiku an amla aynayya min, ba zan iya cika idanuna ba da ganin manzon Allah. Wato ina jin kunyarsa, ina jin nauyi da na kalli sai mun kurjini sai in kawar da kai. Ba na yin kallon kwakwaf da yadda zan iya ba da sifofin da yadda waɗansu suka yi. Dan Allah ya da walau mutu ala tilka hal, inda na mutu a cikin wannan hali, la yarda na kona min ahlil janna, to da na sa rai in zama cikin yan aljanna, da na sanya fata, da na yi kyakkyawan fata. Ka duba duk irin wannan imani gajiya wa annabi baya, annabi ya ba shi tabbas, amma yana cewa in na mutu a wannan halin sa rai nake. Amma yanzu kawai wani mutum ya je ya zo da ya wani wurdi shi ya ci shi ne kaza. Ai kun taɓa jin labarin wani malamin a nan garin ko wanda wani muridi ya daga hannu ana cikin sa, ya ce aka muka Allah tambaya nake, ya ce uku ina mafarkin Allah ya nuna min annabi, amma da na kwanta barci sun sai in sai in sake yin addu'a in yi roƙon Allah, Allah ya nuna min annabi. Sai na kwanta barci na mafarki sai in sai da aka haka hausa. To yanzu abin da ban sani ba shi ne annabin ne ya zo a cikin kamanni da ko dama kuna da kama. Sai malamin ya zo irin masu shi da wanda aka zo a wani iyo aka ba aka yi tun can aka jima kowa ya bai ba da aka sake mai shin annabin ne ya zo a cikin kamanninka ko kuma dama yadda kai ɗin nan kake dama shi ɗin kai? Wallahi a nan Kano aka yi ba. Ma'ana cikin ka ga cikin shi daidai ke da kaga annabi. Ka duba irin wannan haka. Ka ga kalmar ce da za ta kai mutum ya yarda. Annabi balarabe wani mutum da ke fata annabi. Annabi tsakatsakiyar mutum da ba dogo ba gajere, wani mutum dogo dogo da ya wuce misali ko wani ɗan da daidai ya shi ne annabi. Kuma suke da jama'a. Annabi da cikakken gemu, wani mutum ya aske gemu ya wata ɗan ƙaramin nan a haɓa da ƙasar wata ake cewa ana ƙarya. Ba wani yadda ke nawa wai kuma ce wannan shi ne annabi. Wannan rashin mutunta annabi ne, rashin ganin girman annabi. Ka duba sahabi na cewa Duk da wannan halin da ya samu kansa na san annabi da ganin girman annabi, amma idan ya mutu ba wai da shi ke zuwa kai ko gidan da shi a la rajau an akun da na ba ya faɗi hali na biyu kenan. Thumma waliyana atiya amma adri ma hali fi da baya annabi ya bar duniya, sai kuma walina ya muka riƙe waɗansu mukamai a lokacin halifancin wani, a lokacin halifancin wani, ma adri ma hali, ban san halin da nake cikin ko wannan mukamai da nake cikin. Daidai ko na zalunta ni, na shiga cikin dukiyar gwamnati da tawili da wani abu da wata barna. Fa idza ana mutu, idan har na riga na mutu, wala tasabanni na da wala na, kar wata mai kukan kela da za ta bugawa ta tana mun kuka tana da murya, wala narun, kar a bugawa ta da wuta irin yadda ake a lokacin jahiliya. Fa idza dafantumuni, idan kun je kun binne ni, fa tunnu alayya turabatan nan, ko je wato kasa akan kabarina, wato wa ko ina ku turo, thumma aqimu hawla kabari kadar ma sun harbu dur, sannan ku tashi ku tsaya a gefen kabarina kuna addu'a gwargwadon tsawon lokacin da za a yanka raƙumi a fede a ba da nama. Wa yi kusa namu a kasafta naman ta hatta asta'anisa bikum, har in nutsu da addu'ar ku za ku rinka yi mun kuna neman a ba ku na. Wa anzura ma uraji'u bihi rusul rabbi, har in samu daman kila abin da zan bayar da ansa daga kadun Ubangiji da za su zo. Rawahu ba mutum da rubutu. Waɗannan su ne halaye guda uku. Hali na farko hali na jahiliya da ya samu kansa, wanda yake fatan ina ma ya samu dama ya kashe annabi da kansa. Hali na biyu hali na karɓar musulunci da shiga cikin musulunci da girmama annabi da yin aiki. Hali na uku shine mukami da ya karɓa ya riƙe a lokacin masan kafa. Yana ganin a wannan mukamai da ya riƙe ko ya yi wata ɓarna da ko ya shiga cikin wani bai sani ko ya yi misyuzin ɗin ofis da mukaminsa wajen cin wata buƙata ta ta karan kansa, ita yake jin tsoro, yake babban gatan da za ku yi mun idan na mutu ku tsaya a kan kabari na kuna roƙa mun Ubangiji kuna jin tsoro. Dan Allah ka duba darasi a cikin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yanzu wani ibada ba ta kai rabin rabin wannan ba, sai kawai mutum ya zo kansa garanti, ya zo kansa tabbas a cikin lamari na addini. Allah ya naka. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Qawluhu kullu ruwaya bi sin al-mujama, ba tannu ba tunnu kenan, tunnu alayhi turab, wato da sinin kenan al-mujama wal muhmala. A wani lokacin sunnu ay subbuhu qalilan qalilan, wato kasa akan kabari na kadan kadan ba da yawa ba, ma'ana ba lalle ba ne lokacin da aka zo rufe kabari sai an mai da dukkan ƙasar da aka turo, dan ba a san tudu ya wuce tsani ɗaya. Shi yasa ce ku samu yar kasa kaɗan, shine tunnu alayhi turab. Sannan ba lalle ba ne a ce sai ta ɓangaren dama ko ta ɓangaren hagu, duk wanda aka turo ta yi. Wallahu subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala shine wanda sai kuma sai da ka gano da muka faɗa ya zama daidai, kuma subhanahu wa ta'ala wannan muke kuskure kuma Ubangiji ta'ala. Salamu dangane da gaskiyar cewa an turo Annabi Ibrahim da Annabi Lutu a lokacin guda. Sun yi zama guda da ayoyi sun yi ta cikin Anbiya da cikin suratul Ankabut cewa lallai Annabi Ibrahim sun zamani ɗaya da Annabi Lutu. Wannan mutuwar Allah ke tambayar cewa ta kasance idan za ka gaisa mijinta ta kan durƙusa, sai ta ji wasu malamai sun ce ba kyau. Me ya gaskiyar haka? Sai gaskiya ne ba a durƙusawa dan gaisuwa. Sawa'un dan mace ta gaida mijinta ko dan ‘ya'ya su gaida mahaifansu ko dan talakawa su gaida shugabanninsu. Da ƙara mutunci ba a durƙusawa. Abin da ake yawan su shi ne sallama. Ko da girmamawa da shari'a ta sanada za ki yi wa miji da sharaɗin cewa abin sun yi shi ne bisa ga yadda shari'a ta sanada, ba bisa ga yadda aka gada ba ta fuskar al'ada. In yana magana ba za ki sa ya gama ki mai da martani. Sannan in za ki masa magana za ki da Murya ta kasa kasa, ba za ki daga murya akan muryarsa ba. Sannan ba za ki fita daga gida sai da izinin sa. Da dai sauran hanyoyi na girmamawa da shari'a ta yi tanadi wanda su ko baya tafiya. Wannan kuma ya faɗi sunan wani kamfani da ya ce a hana su albashinsu har na tsawon watanni 5. Waɗansu ma hakan ta sa har sun rabu da iyalinsu. Haka suke buƙatar ‘yan uwa su taimaka musu da addu'a, Ubangiji ta Allah ta haƙƙin su ya fito. Ba faɗi sunan kamfanin da ban saboda ba mai tabbata yawanci a ba takarda kawai ba za ka mata ba. Domin kan abin da kake da tabbata kai za ka faɗa. Shi ne rubutu ya rubuta ko kuma za ka faɗi maganar ka ta shiga duniya. Kaga in magana ta zanto ba haka ba ne ba, kaga ba daidai ba ne. Na. In ka dama yana zaune ko wanda za ka ga yadda shi yana zaune, sai ka zauna sai ka ga yadda shi ya zaune. In ka same shi yana tsaye, sai ka ga yadda shi ya tsaye. Yadda shari'a ta sanar da ke. Wato abin da wani gingirin jin saboda mun riga mun saba, mun samu ana cin iyaye da kasa. Amma kuka tsara na iya da kasa ne da ba shi ne da shi addini ba. Ana buƙatar dalili da cikin shari'a. Mu'adh bin Jabal ya je ƙasar Sham ya dawo, sai ya tarar da sahabbai sun za su ga yadda annabi suna ga yadda ya tsaye. Shi da je ƙasar Sham kuma ya ga idan za a ga yadda manya ana dukawa. Da ya dawo sai yake son shi ma idan ya je zai ga yadda annabi na son ya duka. Irin dai wannan rubutu. Sai manzo Allah ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min idami haqqihi alayha. Inda zan umarci wani yawa wani sujada, to da na umarci mace ta yawa mijinta sujada saboda girman haƙƙin. Sai manzo Allah ya fassara durƙuso da cewa sunan sujada. Nau'i ne daga cikin nau'ikan sujada shi durƙuso. Haka bai halatta yawa kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bai halatta yawa kowa ba sai Allah. Shi wanda ba za ka yi wa ba kila zai ji haushi dan yana ganin ka raina shi ko kuma za ka ci, amma in ya fahimci cewa matsaya ce da ka fahimta a addinance ba raini ba ne, kila zai huce. Kuma uban ko kuma nan gaba. Ba zai halatta ba ka je ka durƙusa ka gaisa. In yana zaune sai ka je sai ka zauna ka ga yadda shi a zaune shi ke wannan babu ne. Yana tsaye ka ga yadda shi a zaune. Dama ladabin ƙofa, ladabin sallama shi ne idan ka zo ka ƙofa ƙofa aka ce waye, ko kai sallama aka ce waye, sai ka sunan ka. Kai kira suna. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Sai waye, sai ka ce ni ne wani. Ba kawai da ce ni ne ba. Wani ya zo ku kawo ne ƙofa ya ce waye, sai mutum ya ce ni ne. Sai Allah ce ni ne, ni ne, ko kawai za ni ne, ni ne. Idan kai ku zai magana da cikin ma'ana waye sai ce ni ne Ja'far Mahmud. Waye ni ne wane wane. To kafa a yau mutane suna da wannan ƙarancin fahimta. Sai mutum ya banka da ƙofa a ce waye sai ce ni ne. To kai ne wa? Ba wani abin da ka kara mana da ilimi a cikin kalmar ni ne. Sai in ka bayani ni ne wane. Kuma yana da kyau ma ni ne wane daga wuri kaza. Ni ne wane wane. Sai sunan ka ya fito sai mutum ya gane ka. In akwai zuwa irin kuma zai ce wane wane na ina sai suke bayani kar ka ji haushi ka ce wai dan me. To a yanzu haka yanzu mutane suke ta fuskar waya, sai mutum ya buga maka waya sai ka ɗauka. Da ka'ida idan aka buga waya tsakanin kai da aka bugawa da wanda ya bugo, wane ne ya kamata ya fara magana? Wanda ya bugo. Tunda shi ne kamar ya zo wajen ka. Tunda ya zo me ya kamata ya yi? Sallama. To yadda za ka riƙe waya ba ka ce ko wani ba zai ce ko zai na jiran wai kai za ka fara magana kai. Sannan idan aka yi za aka yi magana cewa waye, kai kana cewa wane ne, shi kuma ya ce maka daga rijiyar da ko daga mantara. Kaga a nan gurin ba an sai baka. Kai waye kake ko mutum ya fi sunan garin ku daga Kaduna ko daga Zaria, duk ba an sai baka.
A ni ne wani, ko kuma ni ne kawai cikin ya ce ni ne. Ko kuma kai kana tambayar shi wane ne, shi kuma na cewa Jafar ne, kana cewa wane ne kai, shi kuma na cewa Jafar ne, sai ka faɗa masa, sai in dai na ce eh Jafar din ne, sannan in ya za a ji kuma faɗa mun garin. Duk waɗannan abubuwa ladabi na zaman tare duk kai za ka yi bayani. In kai ka buga waya mutum ya ɗauka, sai kai maza ka yi sallama. In shi ya riga ka yi babu laifi sai ka ansa, dan wani kan al'adar sa ne da ya ɗauka zai ce assalamu alaikum, to kai kuma sai ka ansa wa alaikum salam. To sai kai bayani idan ya gane ka dama in suna yawa suna waya ai zaka ji da ya gane ka san ya gane ka ba buƙatar sai ka gabatar da kanka. In ka mutum ya ɗan yi damu, to kar ka tsaya har sai ya buƙaci ya ce wane ne ne, a sai kai magana ni ne wane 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 kaza kaza na fito ina buƙata. Ina ba ta fahimta. A sallama zai fara ko ko da ya ko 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 dole ya sallama. Duk wanda yi baya kore ɗaya. Kwankwasa ƙofa idan yana tsammanin ba za a ji. Dan kwankwasa idan ƙofa tana da take, amma ƙofa tana buɗe ne za ta kwankwasa ta. Amfanin kwankwasa ƙofa in tana da in tana da shi to shi ne mutum zai kwankwasa, amma in tana buɗe sallama mutum zai ce. Kwankwasa ƙofa. Akwai gidajen da za ka ga akwai nisa tsakanin bakin ƙofar da sai inda masu gidan. Sai suka sanya ƙararrawa da idan ka danna su kuma za su je a tsakiyar gidan. Kaga za su ci ƙofar ƙofa ta da kansu. Sai kila za ku ƙofa ƙofa za su. Saboda nisa tsakanin bakin ƙofa zuwa cikin gidan. Eh, za a iya samu. Babu rayuwa kamar mutum yana wani gari mahaifin sai rasu. Da aka yi masa waya ko aka aka masa da yake cewa ya zo gida a yanzu. Ba a haɗa masa ba sai lokacin da ya zo cikin gari ko cikin gida. Ba ko ne. Wannan ana ganin kila faɗa maka da zai tasiri a samu an kan kuma mutum na damuwa. Kila shi zai fi kuma kila a mota hali duk waɗannan da zai ba shi wani halin damuwa da yawa. Bari a lokacin ya dawo. Bari da zai ba. Amma idan an san mutum ne wanda yake mai juriya, abin ba zai sa ya fita daga cikin hayyacin sa ba, dan an faɗa masa ko ba laifi a kai. Ba laifi a kai. Shi ne ba Allah bai ce masa komai ba. Abin da wannan ke nuna wa soyayyar Allah kan waɗancan a kai, su dukan sun fi su Allah. Sananne ne cewa ba za su fi su Allah. Za a haɗa Allah wani ƙarfafawa a lokacin su wanda a faɗi a haɗa su da abu musu a tare. Duk da yana da Allah. Kowane sahabi guda ɗaya a kan kansa yana da falala, amma cikin kuma rai kuma ɗaya ne ya fito. Idan ya sai idan kana cikin halin zalunci halin da kake ya ga wanda kana kan gari. Wani malam ma zai tsoron da in ku yi wannan ya tsoron ina yi da sai kai da bisa ga an tilasta ka. Kafin ka iya hana wannan abin gaba ɗaya ka kuma sai ka yi na buƙatar lokaci. Yana buƙatar koyarwa da koyarwa da koyarwa, wa'azi da wa'azi da wa'azi, iman da wa'azi da wa'azi da yawa.
A wannan al'ada ce ta ita mutuwa dai ai an san kullu lokacin da ya idan ka je ka faɗa mutum an yi mutuwa sai a ce ga mutu da ta wannan al'ada ce kawai. Wannan kuskure ne kawai wannan. Kai ne laifin ka ce ko kuma kana da ne. Sannan in kai yi ka faɗa ba kuma dai labarin ba za a yi ba. A riƙa cewa ne ba za a manta da shi ya fara faɗin mutuwa. Allah ya kiyaye. Na'am. A'a, Allah bai sa ya kare ko manzo Allah. Ka da alaka da da abin da ake yi ba za ka da ba sai ka gani Allah ne ya ka Ali ne ka wasu da kai ta da da an ci zara da ku Allah ne ka ko sannan ya zama ko ai ya ci ibada ne cikin mu'amala ko ba ma dai mutum da zai yi abu sai in da ne magana ce aka farko da Alqur'ani sai kowa cancanta cewa Alqur'ani na in canza ake yi ko in karanta da ake zo kai da cikin rayuwar ko ya yi rashin lafiya ya kuma da su an taro an taro ba ta gani ya ɗauko ta aya ya rubuta ya yi laya ba dai kare shi daga zuwa. Yan adawa da manzo Allah ya gani a duniya sun tawo da wani mutum da yake lafiya yau. Amma tare da haka bai taɓa lafiya wata laya ba da mutum ya samu kariya ko a kuma gidansa ko a jikinsa. Sannan bai taɓa ɗaukar wani adadi na ayoyi ba ya sai a rubuta a kan a samu na. Amma ya fi falalar waɗansu ayoyi ne da an karɓa a ƙwallon da za a samu da. Kaga inda ake ana ta to ɗaya wanda zai fara rubutun ta ya fara da abin da annabi ya ce. Akwai wanda zai ta mutum annabi bai zai a cikin da annabi bai za a yi ba. Sai yana da haɗari ma da yadda annabi ya abu ko sai kai. In dai abu yana da alaƙa da addini. In abu ya shafi mu'amala ta rayuwa, ba ka samu hani ba, shi abin da ake nema hani. Kaga inda mutane suke barna shi ne ba sa bambanci tsakanin ibada da mu'amala. Ita mu'amala asali shi ne halacci. Ba ka da awar abu kaza haramun ne sai an samu hani daga addini. Amma ita ko ibada asali kar a yi, za ka fara ta sai ka samu dalilin da yake ne yi. Idan ka zo ka cewa musulmi ba zan yi kaza ba dan annabi ba, sai kuma ya ce maka to a ina inda ya hana. Kaga nan jahilci ke. Ka in samu wani dawar malami ba ya wannan barna. Wannan jahili murakkab ke. La yadri wa la yadri annahu la yadri. Bai sani ba ko bai ma san bai sani. Wannan shine jahilcin da ko wanda illa. Jahilcin da ban sani ba na san ban sani yana da sauƙi sama da jahilin da bai sani ba ko bai san bai sani. Zai barna. Ga'ida mu da wani zo ce mu ba za a sha ruwa ba a nan gidan su. Sai in ce a ni a asali za a sha ruwa, ba a sha ba za a sha ba sai an samu nufin da yake kar a sha. Da muka bincika cikin nasi ka kafta muka samu sinadarin abin da aka hana a sha ruwa a cikin shi ne abin shan ruwa ko abincin da aka yi na zinari. Za a ce kar mu sha, kar mu ci. Amma wanda aka yi na ƙarfe na karau babu wani nasi, tunda babu nasi zan yi ne kenan. Don wani ya zo da awar haramci zai ce a kawo dalili. Amma ibada ita kuma ba farawa ake ba cewa sai an samu inda aka hana. Ita ba za a fara ba sai an yi ne, sai an samu an ce. Kaga bambanci kenan tsakanin ibada da me mu'amala. Da sallah da zikiri da salati ba ka fara sai in ka samu dalilin da yake ayi ayi. Amma da cin abinci da shan ruwa da yanayin tufafi, ka'ida za ta sa kayanka. Ba ka cewa ba za a sa ba, ba za a ci ba, za a sha ba sai in ka samu nufin da yake ne kar a yi. Kaga bambanci tsakanin mai kenan mu'amala Ibada. Amma da yawa daga cikin waɗannan har waɗansu masu fatawa ba sa gane wani, sai su ɗauki ba su ta kuɗa da suna da rikitar da wanda yake sauraron su, kuma su gane da shi ne gane to halaka su halaka da wannan shi ne ilimi. Sai wani da ce ina nufin da manzo Allah ya kana karo ne rubutu kan ba Qur'ani ne ko a ko annabi a yadda annabi ya kamata ya mu'amalanci Qur'ani, ya kamata mu mu'amalance shi ko wata hanya daban. Ya mu'amalance shi ta hanyar karatu. Kaga idan na karanta to gine ne tunda annabi ya ne ya riga na karanta, sai za ka rana ko ta biyu Qur'ani. Ya mu'amalance shi ta fuskar aiki da shi a aikace ya aikata. Ya mu'amalance shi ta fuskar kira zuwa gare shi. Ya mu'amalance shi ta fuskar ya ɗauki wani kaso na ayoyi ya karanta da nufin addu'a ko ya karanta su da nufin zikiri, kuma ya bayyana ma da kansa sura kaza tana da tasirin kaza, tana da falalar kaza, aya kaza tana da falalar kaza, ya bayyana cikin hadisi. Amma duk cikin wannan bayanin da ya wani 23, wata 23, bai ɗauko wani ɓangare da ce a rubuta don maganin kaza don ya kare. Idan na zo na yi wannan yanzu na sabo kenan, na kawo wata hanya ta mu'amalar Qur'ani wadda annabi ya kamata in tsaya a hanyar da annabi mu'amalanci Qur'ani mu'amalanci. Kuma abin da ya fi muni ma shine in ƙyale hanyar da ya mu'amalanci Qur'ani in kawo wata daban sabuwa ta mu'amalantar Qur'ani. Shi ya mu'amalanci Qur'ani ta hanyar karatu da imani da aiki da kiran mutane zuwa gare shi. To a samu wani shi ba ruwan shi da cikakken imani ko imanin nashi gurgu ne game da Alƙur'ani, sannan baya aiki da shi, baya kiran mutane zuwa gare shi, sai dai rubuta shi. Kaga wa badal allazina zalamu qawlan an ce kai wani abin da ba zai kaji kaji da kaji ba zai wani abu. Amma yau da kuka mai da na faɗa a wurin farko da na karatu shi ne idan ka samu abu ana yin sa a garin ku yi karatu, wani yakan yi fatawa ne, yakan so ko fatawa sa da cikin rayuwar mutane. Ko bai ga in yi da mutane suna yi kuma an daɗe ana yi, wannan shi ne mizani na halatta. In ba a yi sai ɗan kaɗan, to wannan shi ne mizani na ne. To wannan shi kaga abu a tsotso fatawa daga ayyukan mutane, ana tsotso fatawa daga mai ne ne kitabi wasu da ruwa ake tsotso amma baka istihadin fatwa daga cikin ayyukan mutane ne yau. Sannan wani idan ya ga waɗanda suke yi sai sun masa farjini, yana jin tsoron kasa sai ana su kasa, shi ma sai ya abin ya ce halal ne, saboda yana jin ganin wasu waɗanda. Akwai wani lokacin ma da waɗansu malamai suke jin tsoron kila masu yin abu kaza wa yayi ne ɗan boko ne, in ka ce ba halal ba ne ba su in ka ɗauka haram ne za su ce kawai gida ne, to bari ka ce halal ne idan a ɗauka sai wani yi kai ne in kai ma duk ka fahimta rayuwa ne wayayye ne ya san a modern one ne ba modern ulama, modern ulama ne sai ka ga wani wanda ya rubuta wani modern one ko sauran kin za ka faɗa addini, ka faɗa abin da ke kai imani shi zai fice ka a gaban Allah ne za ka faɗa kana wani farko ne. Wa yayi alaikum assalamu alaikum daga kai sun da sun muka. Duk waɗannan asar ɗan asar ne ba sai cewa ana rubuta aya kaza ga mai naƙuda ya kurji min bainin sulbi wa sarai, ana jingina zuwa ga Abdullahi da Abbas. Duk asar ne ba ita ba tabbata daga wani. Dama wanda suke jingina suna jingina wa sahabi ne, sahabi tsaya, kamar yadda masu laya suke ƙoƙarin jingina Abdullahi bin Amr, shi ma dai suke jingina masa cewa shi ya fara yin laya, shi ko ba laya yi ba. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da wakar da a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yi haƙuri, da kuma addu'o'in da manzo Allah yake karanta a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq zuwa ƙarshe, sai ya koyar da ƴaƴansa waɗanda za su iya cewa in sun zo kwanciyar barci su riƙa yi ko su riƙa yi don neman tsari. Waɗanda ba sa iya karantawa ko ba su haddace ba sai ya rubuta masa a cikin takarda ya rataya masa a wuya don su riƙa karantawa a cikin takarda. To ga wannan sai a fake da wannan ake laya. Kaga wannan kan hujja ne, kaga magana kan cikin tafsirin Ibn Kathir, cikin tafsirin kad aflaha al-mu'minun, ƙarƙashin wannan aya wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, duk wanda yake larabci zai karanta shi, amma sai wani ya ɗauko wannan sai ya faɗa mutane ya sun sani baka. Sannan kuma duk wanda suke magana akan laya a rubutu na ilimi, laya su ce ta halatta ko ba komai, suna maganar tsantsar alƙur'ani, tsantsar aya ko sura Magana kaga ita kuma mun sallama muku da ko, to amma sun suna magana ne akan duk wanda ya rubutu na ilimi a da kan wannan yake magana. Ko mai risala da ya ce wala ba aka yana nufin irin wannan abubuwa waɗanda suke na alqur'ani ko an san ma'anar su. Ko an ce la ya ta'ala ana nufin irin na alqur'ani tsantsa, amma duk wanda take alqur'ani ya garwaya da wani abu, kaga wannan ya fita daga cikin alqur'ani, ya zama alqur'ani da gawarai. Kaga a nan yana ganin alqur'ani shi kadai ya kasa, sai ya hada da wani abu. To yau idan ka ɗauki masu laya da masu rubutu ka kasa irin abin da ake rubutawa wanda ake laya da shi kashi 100, to za ka samu kashi 70 cikin 100 ba alqur'ani ba ne ba. Ko to kaga a nan gurin, kaga idan ana magana rubutu kasa ilimi, ana magana qur'ani da za yanzu idan wani ya rubuta ne kawai sai ce rubuta ya halatta, shi kuma wanda yake rubutu wani ba qur'ani yake rubuta ba, ruwan ke rubuta ba, ruwan ruwa ko ya mai iya bangon dutse. Wani wurin ka wani kaka kawai, wani lokacin za a yi hatimi, idan aka hatimi ne gida ne za a yi magana a kawo lambobin larabci ko turanci a rubuta. Dan asalin lambobin larabci ɗin nan da ake amfani da su fa su ne fa na boko din. Asalin na boko su ne larabci ko waɗannan abin ka yi duk masu rubutun larabci da wannan addu'a. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga biyar, ga shida. To waɗannan asalin indiyanci ne ba larabci ba ne. Su ne irin one, two, three, su ne asalin larabci. Bature ba ɗaya da Laraba ya uwa da kan Shi sa har yanzu marubuta a ƙasar Morocco da nan yammacin abin da suka dace dukkan da suka rubuta. Sun littafin larabci yadda suke lambarin da suke nan da lambobi irin wannan ba sa yi da irin wannan. Dan wannan ba su da alaƙa da larabci da indiyanci ne. To sai a zo ko a rubuta irin wannan lambar ko a rubuta irin wannan. Kaga ya rubuta wannan indiyanci ne, in a rubuta wannan kuma larabci ne, amma wannan ba wai wahayi ne na alƙur'ani. Larabci tsantsa. To yawanci wannan ɗin za a rubuta sai a yi gidan gara, sai a yi lambobi. Kan gidan yi 115, sai an yi 2300, sai an yi miliyan to mai kenan mutum da kenan. Kuma ka rubuta ka ta. Ko a tashi a ce za a hadimin Annabi Yusuf. Ranar da hadimin Annabi Yusuf sai kaga to nan rubuta a cikin da girman Allah mai haɗa wannan da addini. A ce kuma a sha. Sannan akwai lokacin da a wani kaka an yi haka, an yi haka, a nan ma a yi ko ka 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 ba iya. Nan wuri ka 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 ba iya. Ka ga mun zai akwai wani lafiya. Wani biki ne rubutu ta ba. Kaga abokin yawa akwai ya yi da ke da kuma wani zai zo ya. Allah ya naka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.